Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yammacin yau Laraba, wato ta bawa ranar samu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin Ina Muka Dosa, wanda muke gabatar muku da shi a wannan gida mai tarin albarka na Muhasar Rediyo da Talabijin. Yau ma cikin yardar Allah gashi mun sake dawowa domin ɗorawa akan irin abubuwan da muke gabatar muku na ilmantarwa, faɗakarwa, wayar da kai da kuma nusantar da jama'a dangane da dukkanin irin wato al'amura da suka taso wanda suka shafi ƙasa ko jiha da suke buƙatar kulawa ta musamman da kuma nazari na gaggawa don samo wato lalubo bakin zaren, kuma Allah ya ara mana sa'a a kai ga gaci wato wajen ganin an magance waɗannan abubuwa. Yau muna tare da wani babban baƙo wanda yake zai taimaka mana wajen yin sharhi da kuma wato ba da cikakken bayanai gamsassu a matsayinsa na malami wanda yake sashen ilimin harkokin ƙasashen waje a Jami'ar Maryam Abacha, wato Dr. Musa Abdullahi Sufi. Dokta, barka da zuwa.
To, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraro.
Dokta dai na san ga masu bibiyar kafafen wato sada zumunta da ake kira da social media da Turanci ba baƙuwar fuska bace ba kuma baƙo bane a wannan fannin, domin yana yin sharhi da nazarce-nazarce da dama a wannan ɓangaren, yana ba da gudunmawa ƙwarai da gaske. Sai kuma wato gogaggun 'yan jaridan nan kamar kullum, akwai Hamisu Isa Sharifai wanda kan nakan ma laƙabi da jikan Rasulullah.
Hajiya, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu mai albarka, wato Ina Muka Dosa.
To alhamdulillah, sai kuma babban giwa, babban yayanmu gabaki ɗaya, Alhaji Bello Sani Galadanci, tsohon ɗan jarida wanda ya ɗauko rahotanni, ya gabatar da shirye-shirye, abubuwan da yawa ba na ƙayyade su a wannan lokaci ba. Barka da zuwa.
Barka ka dai, Hajiya. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, ne muku fatan alheri. Allah ya sada mu da alhairan da suke cikin wannan sabuwar shekara da kuma kare mu daga dukkan abin ƙi. Mu ne muku fatan alheri.
Shekara ta Masihiyya ko da ake cewa Gregorian calendar. To Ubangiji Allah ya datar da mu da abubuwan alkhairi da suke ciki, akasin su kuma Ubangiji Allah ya nesanta mu da su. Daga gefe guda kuma kamar kullum akwai jagoran shiri, yana nan yana sa ido, ya kuma kasa ya tsare ya ga yadda za a gudanar da wannan shiri, wato Malam Abdulkarim Muhammad, da kuma duk 'yan uwa abokan aiki. Ita ma na gani shugabar gidan tana can a tsaye a kansu ta ga yaya za a fara, wato Hajiya Aisha Sule, ta ga yaya abin da ake cewa take off kafin ta je ofishinta ta samu kujera ta zauna. To madalla. Jama'a, abin da za mu tattauna a yau na tabbatar za ku yi ɗan wato hasashe, ganin na ce muku wannan malami a sashin ilimin harkokin ƙasashen waje yake. Sanin kowa ne cewar a 'yan kwanakin nan idan ana bibiyar shafukan sada zumunta za a ga abubuwan da suke ta kara kaina a kai dangane da wato alaƙa ko kuma dangantaka ko mu'amala da take neman ta tsami tsakanin ƙasar Najeriya da ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda daman can ai ɗan Juma ne da ɗan Jummai, Hassan da Usaini muke. Idan ba ku manta ba, da akwai wata waƙa da Gawo Filinge ya yi wanda yake cewa Najeriya da Nijar daidai suke ko? Yawwa, waɗansu waliyai da Jalla ya yi cikin duniya shine su ne suka haɗa kawunan mu haka. To amma kuma da aka tashi rabo sai mu muka faɗa renon Ingila, su kuma suka tafi renon Faranshi. Kuma a Faranshin nan ma sai ya zama da cewar wato saboda irin abubuwa na rashin jin daɗi aka zo aka yi baran-baran tsakaninsu da uwar gijiyar tasu.
Kuma har mu muke ganin cewar kamar watakila Najeriya tana neman waɗancan su sun rabu da uwar gijiyar tasu marar aƙidoji masu kyau da ta saka musu, wato suka ta sa so ta sa su cikin halin ha'ula'i. Mu kuma muke nema mu jajibo ta, mu kawo ta jikinmu, mu yi mu'amala da ita. To wannan gaskiya yana daga cikin abubuwan da za mu yi, duk da dai kwanakin baya can mun ɗan tattaɓa kaɗan akan wannan al'amari. To amma yanzu ya zo, domin yanzu manya-manyan mutane da hanshaƙan 'yan kasuwa da wato masu sharhi akan al'amura da na yau da kullum ana ta magana akan abubuwan da shugaban ƙasar Nijar ya fito ya yi bayani, inda yake nuna cewar ma kamar ita wannan ƙasa tamu, in mun fahimce shi, tana neman ta ba wa Faranshi mafaka ne saboda ta kore ta don ta zo ta kai mata hari ta shiga cikin ƙasarta. To don haka ne muka nemo mai manazarci, malami a tsangayar ilimin sashin wato a hulɗa da ƙasashen ƙetare da ya mana bayani. Yaya za ka fassara mana wannan bayani, ko kuma ya kake ganin wannan bayanai da shugaban ƙasar ta Nijar ya yi dangane da wato zargi da ike wannan ƙasa tamu mai tarin albarka ta Najeriya?
To alhamdulillah, wato shi dama irin waɗannan zarge-zarge dama ba abu ne da za a ci ba su taɓa faruwa ba. Dama can a baya akwai makamantansu tsakani, musamman 'yan ƙasa ma da 'yan ƙasa, zaki ji ana cin zarafin juna, ana tabbatu, ana zage-zage da sauransu. To amma wannan abin da ya fi bada muhimmanci shine yadda shugaban ƙasa guda ya fito ya yi magana a kai. Amma fa abu gane, wannan abu yana faruwa a daidai lokacin da shugabannin ƙasashen Afirka suke ƙoƙari su samo wa Afirka zaman kanta.
Haka ne.
So don haka a nazarce muna kallon sa ta fuskoki daban, wanda ya haɗa shin akwai wani abu a ƙasa ne da ake amfani da shi wurin duka ƙasashen.
Haka ne.
Domin a wannan, domin ba na manta, a shekara ta 2022 akwai taron da aka yi nasu African Union a nan Yamai, lokacin kafin wancan shugaban ƙasa Bazoum a cire shi, kuma ya yi bayani masu jan hankali akan buƙatar Afirka ta zauna da ƙafarta, wanda in mun manta ba a shekarar 2013 ma su shugabannin ƙasashen Afirka sun fito da wasu hanyoyi guda bakwai da ake kira da mahanga ta Agenda 2063. Abin da wannan abin ke nema shine ya kasance ƙasashen Afirka gaba ɗayan su zama cewa suna zaune a dunkule ta ɓangaren inganta tattalin arziki, ɓangaren ilimi, ɓangaren zaman lafiya, duk wani harka na ci gaba, kamar yadda European Union suke haɗuwa su abubuwa na ci gaban waɗannan ƙasashen nasa. Wannan shine manufar da ake da ita a dunkule. To kamar da kika sani, su ƙasashe na duniya su ma suna kallon ƙasashen da suke da abin da za su amfana da shi, wanda shine yake sawa su ma suke fito da hanyoyinsu. Kuma wannan abin ba ma ko a nan ba, in ke kalli ko ƙasa Najeriya, ai za ki ga akwai bambanci tsakanin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya. Amma me yasa bambanci na talauci, na zaman rashin zaman lafiya da waye ya munana a nan? Duk da yawanci wani abin bayanin da ake yi ne ke sa ake ganin haka. Can ɗin ma akwai, amma mu saboda kamar yadda muka ce rashin iya amfani da kafafen yaɗa labarai, shi yasa laifi ɗaya sai mutum miliyan su yaɗa shi, amma can laifi ɗaya da ƙyar zaki samu mutum 20, 30 za su faɗi shi.
Haka ne.
Menene ke faruwa shine suna ɓoyewa. To wannan abin da shugaban ƙasa ya faɗa, ana kallon shi a matsayin zargi ne da yake yi cewa ana ƙoƙarin yin waɗannan abubuwa. Amma kika kalla a tarihi, za ki ga cewa akwai abubuwa da suka faru da dama. Lokacin da shugaba Buhari ya karɓi mulki, ya riƙa zagayawa ƙasashen da suke zagaye da Najeriya, domin Najeriya na ga a duniya tana da cikin ƙasashen da suke ita an ƙasashen da suke renon ita wannan Faransa su suke zagaye da ita. So don haka in ka ce Faransa a nan, ma'ana kana nufin kenan akwai bambanci na al'ada, bambanci na reno da makamantan irin wannan.
Ada haka ne.
To amma abin da zai baka mamaki shine, shin menene abin da har yanzu muke nazari mu fahimta a al'ummar da take yanzu? Ki kalli arewacin Najeriya da kuma kudancin Nijar. Al'adar mu ɗaya, addinin mu ɗaya, harshen mu ɗaya. Yanzu a jihar Kano da arewacin Najeriya, a Najeriya akwai yare da duk wani yare da kika sani a Nijar da ake da shi, akwai shi, ana yin shi ana.
Mu'amala ma ɗaya ce. Akwai shi.
Saboda kin tana akwai lokacin da manyan masu kuɗi da masu hali suka riƙa auro buzaye da sauran wanda kuma sun yi 'ya'ya sun haihu, kuma har yanzu a gidan ana wannan yaran.
Da haka wannan yaran ma ya kamata a saka shi a cikin wannan. To abin da muke kallo shine mutane su gane hatsarin da ke tattare da biyewa, musamman abin ya zo kuma daidai lokacin social media. Saboda haka tunda social media ta zo, yawancin al'umma kowa yana so ya ga an san shi ya fito da wani bayani da yake ko da tabbas ko babu tabbas, amma yana so ya zama shi kaɗai na farko da zai bayan yawan wannan maganar, akwai 'yan Najeriya da zaki ji sun fito suna ɗura wa 'yan Nijar ashar.
Zai fara sanar da labarin.
Akwai wanda za su yi bidiyo 'yan Nijar suna ɗura wa 'yan Najeriya.
Nijar.
Amma fa in ke kalle su duka ba masu cikakken hankali ba ne, masu neman mabiya ne ta kafafen yada, ta kafafen social media.
Sada zumunta.
So manazarta sun yi hasashen cewa idan aka samu ingantacciyar fahimta tsakanin Najeriya da Nijar da kuma sauran ƙasashe irin waɗannan, to Afirka ma haɗewa za ta.
Insha Allah.
Idan Afirka ta haɗe, ci gaban arziki da haɗin kai da tattaunawa zai fi faruwa a tsakaninmu, domin kamar yadda na ce, mu'amalar tamu ta fi kusanci, musamman ke kalla arewacin Najeriya. Na yi rubutu kwanan nan akan kiran hankali da ne da gwamnonin Najeriya, arewacin Najeriya. Na ce musu su ne mataki na farko na sulhu. Saboda in kika kalli bodan Najeriya da Nijar gaba ɗaya, bodan mu ta fi dubu 1,600 da wani abu.
Intertwined in ji Bature.
So wannan bodar kaɗai gaba ɗaya Najeriya, cewa wannan fa kana nufin kenan daga nan. Ba ana maganar zagayewa da sauransu, wannan duk dai wani, amma misali idan ka zagaye duk wani ɗan arewacin Najeriya ko in ci jihar Kano, idan a cikin dangin ku biyar, da ƙyar ba za a samu guda uku zuwa huɗu da suke da dangantaka a Nijar ba, ko ta auratayya ko ta jini ko ta wannan. So abin shine dole a kalle shi da idon basira da ƙarin nazari. Sulhun da a kalli maganar sulhun tafi ita ce tafi sama fiye da biyo waɗannan maganganu da sauransu. Kamar yadda na ce, gwamnonin arewacin Najeriya suna iya zama a gaba wurin kira, wurin shigewa gaba, su ja hankalin shugaban ƙasar Najeriya, su ja hankalin Nijar. Ko da ma dai an fito an yi haihai, amma dai ko da ta bayan gida ya kasance, saboda sulhun ya fi amfani. Saboda wallahi ana maganar Boko Haram, ana maganar Lakurawa, ana maganar 'yan banditry. Idan yaƙi ya samu, ba fata muke ba, mun san ba zai mayu ban Allah yadda, tsakanin wannan ƙasashen biyu, to fa sai ya zama irin abin bala'in da ba taɓa gani ba. Saboda bala'i ne na nan ɗaya shine kasuwar Sabon Gari da kasuwannin Maraɗi sun dangantaka duka da juna ne.
Allah ya mana magani.
Idan kina boda, duk minti 5 aƙalla kusan sama da mutum 200, 300, 400, musamman kamar mu da ake da jami'o'i da sauran kasuwanci da sauransu, ya ƙara haɓaka wannan mu'amala. Saboda tun da aka kafa wannan jami'a shekara ta 2013 da shi shugabanmu Professor Gwarzo ya assasa ta a nan Maraɗi, sai kasance auratayya ta ƙaru, kasuwanci sun ƙaru, akwai da ɗaliban da malaman wanda sun yi auratayya a nan. So daga a cikin shekara 10 kaɗai an samu dangantakar da ba taɓa samun ta ba, har kasuwanci. Wasu daga Najeriya sun gane cewa bari in je in yi kasuwanci na Nijar, suna can sun yi aure, wasu ƙarin ilimi, wasu zuwa karatu. Akwai ɗaliban mu har makaranta ake da ta jihar Kano ta ke ma'amala a Yamai da 'ya'yan Kano ne wanda an kai su ne domin su koyi yaren Faransanci.
Ni Faransanci.
Akwai da wannan. So duk irin waɗannan abubuwan ya kamata a kalla, ci gaban da nasarorin, ko da akwai waɗancan hasashe na mu'amalolin da sauransu, to sai kuma a yi ƙoƙari a ga cewa an fito da abubuwa muhimmai wanda mu kusan wannan mahargan mu kenan a irin binciken da muke da kuma ba da shawara.
Haka ne. To gaskiya ne, kuma tunda kaga an ce ita Najeriya ita ce wato uwa ga dukkanin ƙasashen Afirka, wato ECOWAS kenan ko Giant of Africa, kuma a ce an samu wani abu da zai bullo daga ɓangaren Najeriya, tabbas gaskiya abin ba zai daɗi ba sauran ƙasashe na Afirka ba, saboda kusan dukkan mu ne muke gaba, su kuma suke biyo mu, kuma duk abin da muka furta ya zama na tamkar irin me ake cewa tabbataccen al'amari. Haka ne ƙwarai da gaske. To amma abin da nake so mu duba a nan gurin shine cewar duk da kai kana ganin cewar waɗannan maganganu da waɗanda suke yin magana a harkar social media ɗin nan, yawancinsu idan ka duba ka gani yan na riga ne cewa ni na fara saka labari, ni na fara saka labari, ko kuma kar a ce ban yi magana ba. Amma magana ta gaskiya shine cewar ita wannan social media tana da rawar takawa fa wajen ganin ta assasa wani abin da zai kawo na rashin daɗi a tsakanin waɗannan ƙasashe, musamman shi wannan jawabi da shi wannan shugaban ƙasa ya yi. Kuma ana ta kiraye-kirayen cewar to in dai har ba alamun gaskiya a cikin wannan zance, me yasa shi shugaban ƙasar Najeriya bai fito ya ce uffan akai ba? A matsayinka na ilimi mai kuma ilimi na wato Me ake cewa nazarin sashin a ƙasashen ƙetare ɗin nan.
Nazarin
Wannan shirin da ya yi shi ma ba magana ba ce?
So shi wato abin kin san ya zo da wani yanayi cewa shugaban ƙasar Najeriya shi ne kuma shugaban ƙasar ECOWAS.
Haka ne.
Wataƙila da ba dan da a ce ba shi ne shugaban ƙasar ECOWAS ba, da duk waɗannan abin ma ba za ki ji su ba.
Da ya magantu.
Sannan akwai bambanci na wasu abubuwa shi ma, kamar da muka yi nazari za ki ga akwai bambanci na fahimta irin kamar a ce al'ada da sauran abubuwa. Tun da ai lokacin da misali shugaba Muhammadu Buhari ya mulki, kin ga ai akwai ɗan wannan, saboda dama shi an ce ma shi ɗan Nijar ne ba.
Haka. Tunda ai Daura da Nijar ɗin kusan
So wasu suna kallo akwai zafafa abin ta wannan ɓangaren, ta wannan jin ciwon, ta waɗansu ɗan bambance-bambance. To abin shine gaskiyar magana kamar da ki faɗa, ina tsammani kamar su an fara tunanin ko an fitar da bayanai na cewa waɗannan abubuwa da aka faɗa, kamar da ina ji akwai wani bidiyo da aka fitar ma aka yi amfani da shi, wanda wasu daga cikin wanda suke da hannu a cikin wannan abin aka fito aka ce wannan abin ba bidiyo ba ne. Ina ga har abu ya je ga gwamnati ta ɗauki mataki da sauran irin waɗannan. So amma ala kulli halin shine yana da matuƙar muhimmanci duk sanda aka yi irin waɗannan a ga su waɗannan jami'o'i. Misali yanzu ba wai ko shi a matsayinsa na shugaban ƙasa na Najeriya ba, su ga ECOWAS ɗin kansu su fito da wata masala. Sannan in an zo maganar maslahar, maganar ba da amsa ɗin ya zama maslahar ce, kada kuma su ma su bari ta wani ɓangare wannan zafin ɓacin rai. Saboda mu abin da muke kallo shine mu da muke arewacin Najeriya, tsakani da Allah, idan kana nazari kana kallon abin da suke faruwa a Sudan da sauran ƙasashe, Tunaninmu yana ba mu cewa duk yanda za a yi a bunƙasa fahimta don a samu ci gaban al'umma, a rage talauci, ya fi mu tsaya muna biye irin yanzu dokoki ya kamata a yi.
Su Ethiopia.
Duk wanda ya fito da abu kamar social media na, kamar wato abin ya kai yanayin da fa yanzu ina gaya miki nan gaba ƙirƙirar abubuwan ma za a riƙe domin a samu zafafa abubuwa. Ni akwai wanda ya turo min ya ce in ya gan Najeriya sai mun bulala.
Subhanallah.
Kin gane? Amma da na kalla kawai saboda na san bai da hankali. Saboda ai duk wanda zai maka wannan irin maganar, tun da kai ka san gudunmuwar da yake bayarwa a jihohin daga gabaki ɗaya da Najeriya da Nijar ɗin, so wannan ba abin damuwa ne. Amma da kamar da kika ce, wannan abu ya kamata muna kira a yi gaggawar fito da bayanai cikin sulhu, cikin sanyi, domin a doshi sulhu, domin a kawo ƙarshen wannan cece-kucen, don amfanuwar tafi wannan cece-kucen da ake.
Haka ne. To Malam Hamisu, ka ji bayanin da shi dokta ya yi mana dangane da wannan abubuwa da suke ta kara kaina da kuma hasashe da kuma wato shi abin da yake ganin cewar ya kamata a runguma shine magana ta wannan sulhu ɗin da yake kira daga wato gwamnonin na jihohin Arewa, waɗanda su ne muke kaman tuwo da mai tsakaninmu, da tuwo ba zai ciwu ba ba miya, miya kuma ba za ta shawo ba ba tuwo. Me za ka ce dangane da wannan a matsayinka na mai fashin baki dangane da wannan bayani nasa da ya yi?
To, alhamdulillah, gaskiya ne abin da duniya take buƙata yanzu shine zaman lafiya. Musamman mu a nan inda muke ta fama da talauci da wahalhalu iri-iri sakamakon jahilci. To, amma sai mu kalla mu gani halin da duniya take ciki yanzu, wato akwai abin takaici, abin kaico wanda ike shafan mu, wanda kuma kamar su shugabanni ma ba sa kallonsa. Misali, ita Nijar ai ta daɗe da ƙasar Faransa, kuma sakamakon rikicin da suka yi suka kori Faransa, abu ne na yanzu kamar mutum ya girma ya gane wane cuta ta yake yi, ya hana ni ci gaba, ya takura ni, ya hana ni ƴanci, ya yi me suka kore su. Kuma sai kasance mu ne yayye a cikin ƙasashen Afirka nan, kuma gashi ƙasashe da yawa na Faransa nan sun zo sun kewaye mu, waɗanda kusan guda huɗu ko biyar yanzu duk suna rigima da Faransa. To sai gashi kuma mu yanzu sakamakon canjin mulki da aka yi, sai gashi kuma shugabanninmu sun je sun rungumo Faransa. Kin ga wato wannan zai zo da matsala, saboda yaya Ya za mu kori mutane ko kuma ku je ku jawo su?
Da matsaloli ma.
Ai ga alama kuna shirya wani abu tare da su kenan wanda zai cutar da mu. Wannan ina ɗaya daga cikin abin da ya fara jan hankalin su waɗanda suke maƙwabtan da namu. To amma in kin kalla farkon zuwan shugaba Tchiani da ya juyin mulki ya hau, ai kin ga matsalar daga Najeriya shine da aka ce da sunan ECOWAS, amma kowa ya san shugaban Najeriya ne ya faɗa cewa za a je a dawo da tsohon shugaban ƙasa da ƙarfi ma irin na soja. Kin ga wannan babban kuskure ne. In Buhari yana nan ba zai irin wannan shirmen ba, domin kamar yadda ya faɗa, Akwai bambancin fahimta tsakanin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya. To kuma shi wannan shugaba namu na yanzu ba kamar Buhari ba. Buhari ya san Nijar ciki da waje, kuma 'yan Nijar sun san Buhari ciki da waje. Amma shugaba Bola Tinubu ba lalle ne ya fahimci tunanin mutanen Nijar kamar su mu da muke nan arewa muke fahimta.
Wataƙila dan ba ɗan arewacin ƙasar Najeriya ba ne shi yasa.
Al'ada da harshe da abubuwa. To wannan ta kawo rashin fahimtar juna. Sannan kuma su ƙasashen Turai ɗin nan, har da ita Faransa, duk ƙasashen Turai gaba ɗaya da Amurka, waɗanda za mu ce yammacin duniya, tuntuni fa mu zagon ƙasa suke mana. Bayan siyasa akwai fa magana ta sirri ta leƙen asiri wadda ta kanta ne ake biyowa a dasa muku fitinu iri-iri. Kamar yadda aka dasa mana Boko Haram, Lakurawa, wannan Lakurawa ɗin da masu waɗannan 'yan fashin daji.
aka dasa mana
Duk abin da gangan ake shirya a zo a yi, kana sane da su. Kuma mun san Faransa tana da hannu a wannan abu, Ingila tana da hannu a irin wannan, Amerika tana da hannu a irin waɗannan abubuwa. Mun sani Boko Haram ai ISIS ne, ISIS da IS kuma da Al-Qaeda.
Kuma da sun yi bayanai da kansu ma.
Da Bakin su Allah ne ya matsa Hillary Clinton ta faɗa, su suka yi ISIS, su suka yi IS, suka yi Al-Qaeda. Gashi yanzu sun dawo sun dame su. To kuma kun ga duk wanda ya san ISIS da IS ya san Boko Haram IS ce.
Haka
su iri ɗaya, shirman da suke iri ɗaya. To ni ina ganin bayan fuskar siyasa ya kamata mu riƙa yin taka tsantsan da irin wannan harka. Rikicin nan da ake haɗawa ba wai ta fuskar ma sojoji a haɗa su rigima a zuwa ana neman za a yi yaƙi ba, a'a, ta fuskar tattalin arziki. Kusan shekara 40 ƙasashen Turai sun hana masana'antun mu su aiki da ga Ajaokuta shekara 40 tana tsaye da gangan saboda ba sa son mai aikin ƙarfi. Sun hana ta yiwa da ƙarfin tsiya, kuma gwamnati ta kasa gane irin waɗannan abubuwa. To amma kamar yadda ya faɗa, abin da za mu riƙe a ranmu, ba yadda za ka fito irin wannan sirri da ake abubuwa ta ƙarƙashin ƙasa, kamar yadda ake cewa shi ciya ne fito ya tabbatar. Ai duk wanda zancen maza ne, wanda bai san leƙen asiri ba shine yake zancen ka zo ka nuna masa ta yadda abu yake. Ai mun To kin gani, to ya kamata mu ma a ce muna la'akari da irin waɗannan abubuwa, mu san inda za mu ajiye siyasa daban, mu san inda za mu ajiye soja daban, mu san inda za a ajiye diplomasiya da kuma leƙen asiri daban.
Ni ga dahir.
Saboda ita diplomasiyar nan kullum tafiya take da leƙen asiri. Leƙen asirin nan ta cikinsa ake bi a kasara ka ta fuskar tattalin arziki, ta nan ake bi a kasara ka ta fuskar siyasa, a haɗa maka rigima, a yi maka juyin mulki ko a haɗa faɗa, a yi abubuwa da yawa.
A hana ka dai rawar gaban hantsi a ƙasar ka.
Shi yasa ba kowa da kowa zai zo ice zai yi magana akan irin waɗannan
Haka ne. To madalla. To bari in je gurin babban yaya, na ga shi bakinsa yana ta motsi, yana son yi magana, musamman ma kamar yadda shi dokta a bayanin sai magana cewar ƙasashen nan na Afirka, kasancewar Najeriya ita ce take da riƙe da shugabanci na ƙasashen Afirka gaba ɗaya ta wannan ƙungiya ta su ta ECOWAS, cewar kuma suna ƙoƙari ne su ga cewar sun zauna da kafafuwansu, sun kama ƙasa inda ba wata iska da za ta karkaɗa su ta girgiza. Kuma sannan su waɗannan da suke neman su zo su haddasa mana fitina, arzikin mu suke so su zo su wawashe mana, su yi awon gaba da su. To me zaka ce dangane da wannan bayani?
Wannan gaskiya ne. Ai kwanan baya a irin majalisi, a irin wannan majalisar, ai mun faɗi tarihin Berlin Conference, wannan tun shekaru aru aru su waɗannan manyan ƙasashe suka zauna suka yi me ake cewa kashe mu raba. Kowa wannan ya ce Portugal ta ce ta kama wani ɓangare na Kamaru, Faranshi ta ce ta kama Nijar, Mali, Cote d'Ivoire, Senegal da sauransu, Ingila kuma ta ce ta kama Najeriya da wani ɓangare na Kamaru, su Ghana, su Gambia da shauransu. To Hajiya, bari mu faro magana da shi Dr. Musa
Abdullahi Sufi.
Dr. Musa Sufi yake faɗa. Ai dokta, wato ita tarihin ma Nijar, idan ma ka tsaya ka kalla, eh gaskiya ne, kafuwar Maryam Abacha University of Nigeria a wasu ɓangarori na Najeriya da kuma can yan uwanmu jamhuriyar Nijar, gaskiya ne ya daɗa haɓaka zumuncinmu, ya daɗa haɓaka zirga-zirga ta zumunci da kuma cinikayya da har ma auratayya. Kuma gaskiya ne kan cewa turawa ɗinnan da suka ja layi ɗinnan, in ka duba yanayin dangantakanmu da Nijar, wannan jan layi da tura suka yi kusan Wato gibi ko kuma illar da wannan yayi, har yanzu a iya cewa ba wani abu ne na damuwa ba. To amma in ka ma duba ma tarihi sosai, tun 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 ma, ai in ka duba da Nijar ɓangarorinta da yawa har ka tafi Mali. Alal misali, yanzu fa baka isa ka ce Sultan na Maradi ko Sultan, sai ka ji an makala a ce Sultan Maraɗin Katsina. Wannan yana nuna maka ma cewa ba ma Katsinan ba ma tana da nasaba da su Maraɗin. To a'a, ai ita daular social reformer shugabanmu ma Usman Dan Fodio, Allah ya masa rahama, ai ta jingina har da cikin wasu sassa na Mali. Yawwa, sai mu dawo wannan magana ta shi shugaban ƙasa. Dokta, na ji daɗin bayanin da kai cewar ba kamar yadda kowane wannan kowane ɗan ƙasa, ɗan Najeriya ko ɗan Nijar ko wani mai ra'ayi zai faɗa ba, ba a damu da shi ba ko dan ka fito a kafofin yaɗa zumunci na zamani. Abin da ya sa wannan abin ya ɗau wata siga daban, Hajiya, shine cewar furucin nan daga bakin shugaban ƙasar Nijar ya fito. Wannan ya daɗa ƙara wa maganar nauyi. To kuma in za mu yi adalci, waɗansu suna tunanin kamar wai har yanzu Tinubu bai yi magana ba. Ai ko Tinubu ya yi magana, domin ministan harkokin tsaron Najeriya, Ambassador Tuggar, ai ya ba da sanarwa da aka ga abubuwan nan sun zafafa. Ya ba da sanarwa ta hannun mai taimaka masa kan harkokin yada labarai da kuma mu'amala da jama'a, Alkasim Abubakar, yes, Alkasim Abubakar. Suna ɗago tarihin fa yadda ita kanta ECOWAS ɗin ta kafu. In ba ku manta ba, 1975 shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon da shi da marigayi shugaban Togo na da, General Gnassingbé Eyadema, su suka yi ruwa suka yi tsaki suka ga wannan abu ya kafu. Kaga wannan shekara da muka shigo, mun shigo ta 50 kenan da kafuwar ECOWAS. To a sanarwar da suka bayar, shi Alkasim a madadin ministan harkokin waje na Najeriya, Ambassador Tuggar, yana cewa kar mutane fa su zaci wa gwamnatin tarayya wannan abu bai dame ta ba. Kuma yana faɗakar da al'ummar Najeriya da duk duniya ma gaba ɗaya cewar akwai waɗansu abubuwa fa, maganar da Sharifai ke faɗa cewa wannan a ƙasa ne, ba sai an fito an zayyana su a waje mutane sun ji ba.
To barin da tsinin numfashinka mu tunatar da masu kallon mu cewa suna tare da filin Ina Muka Dosa, wanda yake zuwa muku daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa, da Hausa muke magana. Masu kallo, sannunku da jimirin sauraron mu. Zan dawo gare ka, babban yaya, domin wannan bayani da kake mana na datsi numfashinka.
A'a, ba komai.
To sai ka dora.
Ai haka aiki ya gada. To shikenan, shi mai magana da mai girma da yawun mai girma ministan harkokin waje, Ambassador Tuggar, wato shi Alkasim Abubakar, a wannan bayani da ya bayar, duk duniya kafofin yaɗa labarai, BBC, waye da namu na gida, duk an faɗa, jaridu masu da mujalloli duk an faɗa. Wannan bayani da yake faɗa, Hajiya, shine cewar kasancewar Allah ya taimake mu ma, shi san shi Eyadema ya riga ya tafi, ya koma ga mahalicci. To Allah ya sa kuma Gowon yana nan, kuma Gowon duniya ta yi masa shaida shi dattijo ne, shugaba ne dattijo mai mutunci da kima. To sai ke cewa ai akwai wasu abubuwan ma da ba za a bayyana wa jama'a a rubuce ko a shiga rediyo a faɗa ba. Sai ke cewa ai ɗaya daga cikin ma sa'ar da aka yi ake ganin hasken wajen sasanta wannan rigima, ya ce ai tsakanin, kamar yadda Shirifai faɗa, ɗan Juma da ɗan Jumai ko kin cika faɗa, ya ce ai ba za a taɓa samun rabuwa ba in Allah yarda. Sai ke cewa Gowon ya sa baki, shauran dattijai a Najeriya da ƙasashen Afirka sun sa baki. Kuma shi wannan mai magana da ma'aikatar da yawun ma'aikatar harkokin waje ta Najeriya yake daɗa ƙara cewa, ya ce watakila mutane ba su san duk da ta taɓurzar nan da aka samu bayan juyin mulki a Nijar, ya ce mai girma shugaban ƙasa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ya sha sa Ambassador Tugga, ministanmu na harkokin waje kenan, ya shugabanci tawagar tuntuɓar juna.
Kenan, eh.
Har ake ce masa ina maganan wancan wa'adi da aka bayar cewar watan Yuni na wannan sabuwar shekara wa'adin za ku dawo ne Mali, Burkina Faso da Nijar, a za ku dawo ne ko ba za ku dawo? In ba za ku dawo ba, daga nan da wata 6 an yi sallama, bye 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 bye, au revoir. Ya ce to da wannan ma babu, akwai tafiye-tafiye da ministan Najeriya yana yi da shi da ɗan uwansa na Nijar. Bayan haka ya ce jama'a ba su san tattaunawa da ake akai-akai tsakanin babban hafsan sojojin Najeriya, General Christopher Musa, da takwaransa na Nijar, shi ma General Musa Barmo. Kun kiyaye ana wannan tattaunawa, har kwamitoci ma an kafa. Ya ce kai ba ma wannan ba, har maganar da Nijar ta ce ta bar ECOWAS, har maganar maya za a dawo da demokaradiyya, har da taɓa alli da sakataren harkokin wajen Amurka Blinken cewa ya zama mai sa ido kar cewa abin ya tsaya a ECOWAS ko AU. Ya ce duk waɗannan abubuwa ne da ba sai lalle ka fito ka zana su a takardu ba. Saboda haka dai a ƙarshen ƙarshe abinda hoton da yake bullo mana, Hajiya, shine cewar a ƙasa, kamar yadda dokta ya faɗa, ba kawai haka ake a zaune ba, Ana yi.
Zaune ba.
To illa dai akwai kyakkyawan bayani da na ji Dokta Sufi ya yi. Wallahi mutanenmu su shafa kansu lafiya, Hajiya.
Gaskiya.
Wato in aka ba shugabanci da wahala, Sharifai, ka shiga rediyo ba a kasa da kai ba, ka zagi shugaba Tinubu ko ka zagi shugaba Chadi, waɗannan ba al'adarmu ba ne mu Afirka, da wannan ba layinmu ba ne. Kuma in za ka yi furci, za ka yi maganganu, kullum ka riƙa la'akari da abin da zai je ya dawo. Yanzu mu da muke cewa ba mai yadda a yi rigima ma da Nijar wacin sanin aka faro rigimar nan an ture Bazoum, ai kowa san illar da yaƙi yake haifarwa.
Gaskiya ne.
Yawanci yaƙi tun a farkon tarihin duniya, Dr. Sufi, wanda bai ji ba bai gani ba za a auna shi.
Shi take
Da dama.
To mutane, kiran da dokta yi, shugabanni musamman gwamnoni, ya kamata kar su ce sun kau da idanuwansu.
Haka ne. To akai.
Shugabanci nauyi da Allah ya ɗora musu ba abin wasa ba ne.
Gaskiya.
Wanda duk aka ji yana yi a ladabtar da shi. Ba kwanaki a wannan majalisar muke magana nake ga muku cewa sojojin nan da aka ce wai wai sun fara sauka a wani ɓangare na Borno, na ce muku zuƙi ta malla ne, an ba da sanarwar cewa ba haka ba ne.
To haka ne.
To yanzu kun ga ai sun kama Mahadi Shehu, shi ya yaɗa wannan abu. Shine maganar da Dr.
Yana ma gidan yari.
Sufi yake to shine maganar da Dr.
Haka ne.
Sufi yake faɗa.
To ni ma sai wannan bayani da kai sai ya dawo hankali na cewar in yi magana da shi Dr. Sufi.
Ya haka.
In tambaye shi cewar wani irin jan hankali za ka yi dangane da yadda mutane ma za su riƙa tantance labarai, sahihan labarai na gaskiya da kuma na ƙarya, musamman ita wannan rigegeniya da ake ko kuma riga malam masali cewa ni na fara, ni na fara, duk da dai can kana ana can ana zabarin ka za a tsula maka bulala.
Shi ma can ɓangaren su suna yi, Hajiya.
Inda ka
Su ma can suna yi, na gani da yawa a YouTube.
Wallahi abin wato in ka kalli yanda ake, akwai wanda na gani ya yi wani bidiyo, abin ya ta min da hankali. Mutum ne zaki gan shi da gemunsa da komai kamar mutumin kirki, amma in kika ji a share yadda take fitowa a bakinsa saboda wannan abin, yana zagin yan uwanmu, yana ci musu mutunci.
Ƙwarai.
To ba wai yin wannan bidiyon ne matsala, a'a, wasu su ma masu so su nemi a biyo su, sai su ɗauko wannan bidiyon sai su ɗora a ɗan gefe da hotonsu, saboda su ma mutane su biyo su saurara.
Su ta tura.
Na ma sa zama security conscious in ji Bature.
To gaskiyar magana, ita social media na san ita ma an kalle mu yanayin mu a yanzu, saboda abubuwa da dama na tarbiyya yadda aka san Afirka da shi, an gane cewa yanzu shi ma ya zama saka, kuma yana da dangantaka da maganar ilimi. Idan mutum na da ilimi, ilimi inganta, ba wai ilimi ka je makaranta, a'a.
In ka karanta ABCD ba.
Shi yasa ko a maradin ci gaba na Sustainable Development Goals da Agenda 26 da nake magana na African Union, ana magana quality ilimi, quality education.
Ilimi mai inganci.
Nagartaccen ilimi.
Ilimi mai inganci. Shi abin da ake nufi da kalmar inganci shine ko bacci da aka ce kai awa 8, idan fa ba ingantacce ba ne awa 8, in dai ba ka nutsu wannan babu shi. So don haka iyaye, bari mu faro da su. Duk mahaifin da baya social media ya fara, duk dattijan da baya social media ko Facebook ko TikTok ya fara, saboda a da duniya biyu muke da ita: duniyar mu ta nan kana ganin juna, da kuma lahira an tafi. To yanzu akwai virtual duniya, ita ce wacce muke haɗuwa a social media.
Media.
So idan iyaye ba sa ciki, ba sa iya gane abubuwan da 'ya'yan suke na rashin tarbiyya da cin mutunci. Ai wasu yaran abin da suke yi, sun san iyayen suna gida A zaune ba sa hawa social media saboda ai sun tsani social media. To shi ke ba ma yaran za su shiga su yi fitsarar da suke so. Amma idan iyaye suna bibiya, uwa ya ta san cewa ko ɗaya san cewa babana yana cin wannan, to zai rage ƙwarai da gaske. Iyayen sun fara bibiyar mu, su tambaye mu da Allah mu bi wani mu tantance wani ne zai aure 'yata, ga sunan shi mu duba social media. Mutane da yawa har a jihar Kano akwai wanda kwana ya samu aikin miliyan 3, amma wallahi abin da ya rubuta shekara 5 na cin mutum cewa shi yana da fushi, shi ba shi da haƙuri, shi wa kuma ya samu aiki babba wurin miliyan 3 ne kuɗinsa duk watan duniya. Ko mutumin nan yanzu ina ga baya ɗaukan 150,000 saboda yana ya ƙware abin da yake yi, amma wannan abin da ya rubuta wallahi shi ya saka da aka ba biya ya kasance wannan ai ba zai iya shugabanci ba saboda ya faɗi cewa shi mai ɓacin rai ne. So duk abin da ka saka a wannan virtual, wannan social media, wallahi yana nan, kuma wata rana shi za a bi a kalle ka a yanke hukunci akan kai baka sani ba. Iyaye idan suna cikin wannan za su rage. Malamai da gwamnatoci a ci gaba da nasiha, amma mafi ma'anar mahimmanci shine a fito da dokoki. Doka, duk wanda ya ci zarafin wani ko zagin ka mutum ya kasance an yi dokar da za ta baka dama ka kai shi a yi masa hukuncin, ko da na tara ne misali, ko na ba ma sai an yi ɗauri ba, ko tara ko dai wani abu dai. Su shugabannin 'yan majalisu ai waɗannan abubuwa ya kamata su kalla. Irin waɗannan su ne ai amfanin su. Kamar da nake mutane, shugaban ƙasa ba fa wakilin ka ba ne ba, gwamna ba wakilin ka ba ne ba. Saboda sanda naje zan yi zaɓe, ga shugaban ƙasa aka ce ga sanata ga rep, su ne wakilai na, su ya kamata su a jihar Kano ga gwamna ga ɗan majalisar gwamna, su ya kamata su riƙa ɗaukan bayanai na. So gaskiya idan aka samu waɗannan yankuna, sannan mutane kullum mu riƙa tuna Allah, mu riƙa tuna cewa mu wakilai ne na kanmu, wakilai ne na addinin mu, wakilai na al'adarmu. Sannan mu gane, sannan idan mutum ya faɗi wani abu ba daidai ba, mai masa rubdugu, mu riƙa ba da shawara. Sai dai matsalar ita ce wani shi dama yana wannan ne zagin ma yake so. Akwai wanda suna nan wallahi abin da suke yi da gangan suke yi, za ka ga fitsaranci fitsari, kai kana ɓata ranka akai, su kuma a wurin su wannan duk watan duniya wannan biyosin da ake ana ta zagin su ana waye shi kisa suna samun kuɗi.
Kaga maganin wannan shine a bullo da doka.
Haka ne, doka ita ce za ta yi maganin komai. To amma banda matasanmu da suke rashin amfani da wannan, zaka ga mutum kamulallen mutum babba, saboda watakila wani abu ko gwamnati ba ta yi masa daidai ba, ko wanda yake shugabantar daga ka riƙe mukami na gwamnati, babban mukami, ba wai ɗan ƙarami ba, watakila ka riƙe minista, ka riƙe managing director, ka riƙe ga sunan dai manyan Amma saboda yanzu ba watakila ba jam'iyyar ka ce take mulki ba, ko kuma ba ka da ra'ayin wannan siyasa, sai ka ga wai ka fito kana yin magana, ka ɗauki awanni da sakanni ko me zan ce ne, kana yin magana kana ɓata shugabanci, wanda kai ma fa wannan shugaban ne.
Amma yanzu saboda ba a yi da kai.
In an yi maka haka zaka ji daɗi? Su yanzu waɗannan ba za a jawo hankalinsu ba.
Hajiya, ai ina ga ɗazu dokta ya taɓa wannan fannin, shine farkon wannan jawabin nasa na biyu ko Sharifai yake cewa akwai buƙata a tanadar da dokoki. Inda doka komai zai gyaru. To dokta, ana cikin wannan yanayi kuma sai gashi nan ba a gama ɗinkin Najeriya ba kuma Benin ta ɓalle. Hajiya, baki ji labari ba ne? Ai Cani yanzu ya tara akan Benin ma jiya. Ya ce su ma ana kin san ma suna rigimar su wannan me kuke ce musu fa muzurare ɗin nan na mai, suna wannan rigimar.
Haka.
To sun fara tunda an je an fasa wannan bututu.
Kafin mu shiga Benin.
To
abin da zan ƙara shi ne yawancin 'ya'yan da iyayen da suke irin waɗannan 'ya'yansu ba so suke ba. Shi za ki ga 'ya'yansu irin waɗannan manyan mutanen da suke biye wannan abin suna yi, saboda ai a cikin 'yan uwansu da abokansu ana yada magana. Wani akwai dan wani babba da muna tare, sai wani ke cewa ni dai na gode Allah babana baya zuki ta malli. So ni ban san kan maganar ba, ashe wai babansa ne yake shiga gidajen rediyo yana gwamnatoci irin wannan. To amma dai kamar da muka ce shine wannan dokar, sannan ita dokar kuma an yi ta a ilmantar da mutane. Ina so fa mu sani abin da nake so mu ƙara ganewa, wallahi akwai buƙatar samun ilimin shugabanci a cikin al'ummarmu.
Sosai.
Dan babban matsalar Najeriya gaba ɗaya ni a bincike na da na yi da na gane ba cin hanci da rashawa ba, ba mu shugabanni da basu iya mulki ba, ba wane ne satan mutane ba, wane ne ba 'yan kwacen waya ba. Kana da waɗanda suke da dama ne ta iko da suke ofisoshin da ya kamata su yi aiki, amma ba su da wannan horo na yadda saboda shugabanci koyarsa ake.
Haka ne.
To amma sai kasance arewacin Najeriya mun rasa wannan. To ni kira shine a ilmantar da al'umma sanin mahimmancin iya shugabanci. In ka iya shugabanci fa baka kallon wai a yaba maka, baka kallon kai suna, Ya dace shi ne.
sai dai kai abin da yake daidai.
Misali yau a ce an waye gari gwamnati Ta jiha ko ta tarayya ta fito da doka, wasu za su yi ca, saboda shi kullum abin haka yake. Da ka fito da wani za ka yi wani gyara, har da wasu 'yan wasu ƙungiyoyin duniya za ka sun zo sun maka ca, saboda su ma wataƙila ta bayan fage suna wa wasu aiki ne a dagul abin. Amma in aka yi doka, kuma ba wai dokar a yi ta kawai don doka ba, a tabbatar da cewa an aiwatar da dokar, inda haƙƙin police ne, kamar irin su Hizba nan da ake gani, a ƙarfafa musu, a ba su horo, a ba su itina, a ba su kima, a rikacin da yana ga hayar su kansa a Kano ba sani ne da su ba, yawanci dan wannan ne kawai ake dan ba su, a girmama, saboda ai kagan ƙwallon Hizba za su ba da rawa ƙwarai da gaske a cikin al'umma idan aka ba su horo, sun sai da horo, kuma su ma a cire ɓangaren siyasa daga cikinta. Akwai kuma ofisoshi da ya kamata, ni wallahi yanzu ina gwamna hajiya ko ba dan siyasan da zan ba kwamishina, ƙwararru zan nemo in ba su kwamishina, in ya so ƙarƙashin su sai za a yi wani contract ku je ku yi kamfanonuwa. In za a yi contract sai mu riƙa yi.
Kaga kamar inda Rimi kenan yayi.
Shine ai shine, amma baka ba wannan shi zai ta yin abin da yake shi kansa, amma wannan zai fi ma sayar da gwamnatin a nan gaba da sauransu. Dai ba kamfen muke ba, amma dai ya kamata a riƙa taka mutane birki. Duk wanda ya ci maka zarafi a kafar yaɗa nan, ka kai shi ƙara ko ga iyayensa ko ga hukumar da ya dace. Ina ga wannan shine matakin da zai fara samun an samu sauƙi.
Dokta, baka taba min nawa ba cewa Janar Tchiani yana nema ya ɗebo abin da zai yawa a bakinsa. Ya shiga Benin fa jiya. To shine ya kamata kai sharhi.
To kasan shi wato harka ta gwamnati, shi ma watakila akwai irin abubuwan da yake fama da su a matsayin sa na shugaban kasa. Kaga tun da shugaban ƙasar nan akwai ƙalubale sosai. Wato shi shugabanci ta kaga shi yana cikin gidan gwamnatin ne. Shi ne kamar dogarin fa shugaban ƙasar So kaga akwai abubuwa da shi ma nasa yanzu ka zo ka zauna da shi, in ka ji kana iya tausaya masa ma.
shekara 13.
To shi saka mu yanzu fatan mu shine yau a ce a gobe mu ga wani haske ya buɗe. So amma kuma shugabanni kuma su ma yana da kyau a riƙa tuntuɓe tuntuɓe, domin akwai kalmar da aka faɗe ta watakila ruguza abubuwan da za ta yi. Yana da irin yana da kyau muna kira ga shugabanni wurin tofa kalma, kuma shugabannin nan tun daga ƙananan hukumomi fa har zuwa gwamnoni, har zuwa, wallahi kalma ɗaya mutum zai faɗa, damejin da za ta yi, ina ga har duniya ta shi wataƙila wani ba zai taɓa manta da wannan ba, kuma zai ta amfani a cikin mutane.
haka
Wannan abin da zan ƙara kenan.
To alhamdulillah, ina ganin za ya kamata mu buɗe layin waya, duk da dai muna da ɗan ragowar 'yan daƙiƙoƙi, amma idan kira bai shigo ba sai mu ci gaba mu sake ɗorawa. Malam Hamisu na ga yana son ya ɗan ce wani abu, amma yana da kyau masu kallon mu da sauraron mu mu ba su dama domin mu ji gudunmawarsu a wannan fili namu. Har kullum layin wayar tamu shine 08095222300. Ta nan ne za ku bugo ku kirawo ku ba da gudunmawarku ko shawarwari ta yadda za a inganta dukkanin kowane irin maudu'i muka ɗauka muke tattauna a wannan wuri. Saboda haka ana tare da gidan rediyo na Muhasa. Ga wayar farko ta shigo. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da wa muke magana?
Sunana Umar Senior direba daga Unguwa Uku.
To Malam Umar, muna tare da kai a filin Ina Muka Dosa.
Wannan mar'ud da kuke tattauna gaskiya abu ne mai mahimmanci ga mu matasa. Da ake wannan social media ɗin nan, waɗansu abubuwan da ake gaskiya baya dacewa. Muna son faɗakar da mutane dan Allah da Annabi a daina irin wannan abu, mutum ya ji ba abin da ya gani ba ne daina yaɗa abu.
To.
Yawwa.
To mun gode ƙwarai da gaske. To mun gode, bari mu ɗauki waya ta gaba. To madalla, muna godiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Muna lafiya. Alhamdulillah, sannun mu.
Sunana Misbahu Muhammad da Kashi.
To Malam Ibrahimu.
Misbahu.
Gaskiya wannan maudu'i da kuke tattaunawa a kai abu ne mai matuƙar muhimmanci da gaske, saboda social media yanzu ta zama wani ɓangare mai muhimmanci a cikin rayuwar al'ummar mu. Amma kuma sai ki ga cewar ba a amfanuwa da wannan abun, sai dai daga wani abu ya faru ko wani malami ya nuna ra'ayinsa ko makamancin wannan sai a
Mun rasa shi ko?
Saboda haka wannan tattauna da kuke, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya ɗauka wannan gidan rediyo. Suna na Musu Muhammad Takaci daga Naibawa.
To Malam Musbahu, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa da aka ba da kai ma. Na wannan harka ta social media kusan kowa tana ci masa tuwo a ƙwarya. Wa ke magana na gaba? To kamar layin ya tafi ko? To madalla, bari mu dawo kan Malam Sharifai kafin kiran ya dawo. Da yake sharhi yake magana dangane da magana inda ke ta lugubuta magana cewa ya kamata a ce an yi doka saboda amfanin 'yan majalisu kenan, Na tarayya, na jihohi, na tarayya da kuma su 'yan majalisar da ta je uwa uba na cewar ayi. To su ba kaman kwanta suka suna barci bane ma tukunna ne, tunda ina ganin kaman ba su fahimci ma menene abin da ya kamata su mai da hankali a kansa ba tukunna.
To, Hajiya, matsalar tana ɗaukar waɗansu irin nau'o'i daban-daban. Ai yayi magana mai kyau cewa akwai maganar ilimi, babu ingancin ilimi. To kuma shi ingancin ilimi magana ce ta tsarin ilimi muke tafiya da shi wanda kusan shekararsa 100 ana amfani da shi, ya riɓe, ba shi da wani amfani banda irin wannan ruɗanin, ba abin da yake Sannan kuma hukumomi sun kasa zama su fitar da sababbin sharuɗa da ƙa'idoji da manhaja na ilimi.
Yake haddasa.
In kika kalla su Turawa kusan duk shekara 5, shekara 10.
Ga wani kira yana shigowa, ban katse ka ba, za mu dawo gare ka don kan mu rasa shi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Eh, Muhasa rediyo ne da talabijin, kana tare da mu.
Wannan tattaunawa da ake.
Dan ɗaga muryarka kaɗan, ba ma jin ka sosai.
Magana tattaunawa nan da ake tana da matuƙar muhimmanci. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyo da talabijin.
Amin ya rabbi, mun gode.
Maganar da dakta ya yi wancan ta farko, wato irin wannan abubuwan al'ummar mu ma nan na Najeriya ya kamata su zama suna tattara hankalinsu wajen magana a social media, saboda ya so confidential wannan abu. Mutum ya san abin da zai faɗa, duk abin da ya faɗa fa hotonsa ya faɗa, ya nuna kansa da kansa wane ne. Bai kamata a riƙa zagin shugabanni a cikin social media ba. Ina bawa 'yan ƙasar mu dan Allah mu kasance masu tarbiyya ko duk masu bin social media. Sannan abin da ya shafi harkar tsaro wani abu ne wanda yake da hatsari sosai, wanda duk mutumin da ba shi da sani a kansa bai kamata ya rinka magana a kansa ba. Balantana har yanzu yana zagin shugaba. Wani abin bai dace ba, bai dace ba. Ina kira ga wannan bakin namu da Allah su ƙara kira ga jan hankalin mutane akan cewa da Allah mutane duk wanda ya san ba shi da sani akan lamari musamman na tsaro wanda yake da sirri, da Allah ya riƙa kyalewa kai ya magana akan. Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Magana Ibrahim Harisu ba daga Sharda bakin kasuwa.
To madalla, mun gode ƙwarai da gaske. Ya yi magana gaskiya, zagi da la'antar shugabanni shi yake daɗa sa shugabannin ma suke lalacewa. Kamar uwa ce da ɗa, an ce duk abin da za ta yi mata kada ta yi amfani da kalma ta zagi ko ta ɓatanci, saboda yaron nan sai wannan abu ya tasiri a jikinsa.
To madalla. Shi tsarin ilimi ba wai karatu da aka koya maka harkar da ka yi abu kaza ka yi kaza shi kaɗai ba ne, a'a, akwai magana ta tarbiyya. Idan baka da tarbiyya ma ba za a baka shaidar karatun ba, ba makarantar da za ta yarda ta ce ita ta horar da kai. Saboda haka tarbiyyar nan tana da tasiri, kuma tunda babu tsarin ilimi da ya dace wanda muke kai yanzu ruɓaɓɓe ne, ba shi da baya biya mana buƙata. To kin ga tarbiyyar ma da take tattare da shi ruɓaɓɓiya ce. Ba kaɗai makaranta ce kawai take tarbiyya ba, har da iyaye. Da iyaye da makaranta ake tare, amma in ɗaya yayi ɗaya bai ba, ba magana. Saboda abun dutse ƙarfe biyu ne yake amo aka ce, in ƙwaya ɗaya ne ba zai yiwu ba.
Ɗaya ba zai ba.
To wannan shi ne Nake kira, wato ɗaya daga cikin abubuwan da muke rainawa shine harkar ilimin.
Amma biyun nan suka haɗu har wuta za su fitar.
Harkar ilimin nan namu ya zama wajibi mu tafi da shi fa a cikin tsarin al'adunmu da yanayinmu. In dai za mu ci gaba da wannan tafiyar akan inda Turawa suka ɗora mu, to wallahi ba inda za mu je. Haka za mu zauna dinkin, babu karatun, ba ƙwarewa wajen sana'ar, sannan kuma gashi ba tarbiyya.
Sannan bawan karatun ɗan kama.
Wancan karatun nan da kai ni muhimmin abu ne a wajena, domin yana tattare da al'ada da harshe. In dai za mu zauna muna ta kwaikwayon Turawa, to ba inda za mu je. Nan yanzu nan Najeriya muna ta Turanci, Faransa suna ta Faransanci. Ko a nan ma sai an samu saɓani fa.
Bambanci dole.
Abin da za su faɗa abin da muke zato daban, mu ma abin da muka faɗa abin da suke zato daban.
Daban, haka ne.
Amma Hausa tiya ne yake yi, mu ma nan Buhari Hausa yake, ko kuma in Tinubu yana magana, mutanen Benin Republic suna jin Yarbanci, shi ma yana jin Yarbanci. Kin gani? Su Kamaru nan ga su nan da Inyamurai a gefen su, su ma suna ji kaza kaza. Saboda haka mu kyautata harsunan mu cikin ilimin mu da al'adunmu. In ba mu yi waɗannan abubuwa da yawa ninki yanzu za a yi, kuma za mu riƙa ganin abu muna ganin wani abu daban ba abin da muke kallo.
Haka ne. To Dokta, mintuna ba su fi 3 ba mu karkare shirin ba, da me ka za ka ɗan karkare mana wannan shiri namu dangane da wannan maudu'i da muka tattauna
Karkarewa ta shine zan yi roƙo ne da kuma fatan cewa malamanmu na addini Domin gaskiya suna da rawar da suke takawa wurin tarbiyya, wurin jan hankali. Amma dai wani sa'in akan ɗan samu saɓani a matsayinsu na 'yan adam, sukan yi wasu maganganu su ma wanda yana daga cikin abin da yake ba wasu damar su ma su fito suna ta abubuwa.
Haka.
Haka.
Misali kafirta wancan, cin mutuncin wancan a tsakaninsu.
Saboda bambancin ɗariƙa.
Gaskiya muna fata wannan abu zo ƙarshe. So idan aka samu malaman kuma suna kira akan koyarwa, kamar da na ce malamai a mai da hankali, wallahi mutane da ba su iya alwala ba. Da wannan jan da ake a koma ana koya mutane alwala da sallah da su abubuwa, za a ƙara samun ingantacciyar al'umma a cikin wannan. So muna fata gwamnati za su fito da dokoki da ya kamata, 'yan jaridu a ci gaba da wayar da mutane hankali akan zaman lafiya, akan muhimmancin abu, sannan mu riƙa gaya wa junan mu gaskiya, mu daina hasada.
Gaskiya.
Wannan shine abin da
Haka ne. To a cikin minti ɗaya.
Ni ma malaman zan taɓa da yawa yawansu su ma iyayen ƙasa ne. Ina so gaskiya malamanmu kuma na kowane fanni, ba wai na ɓangaren musulunci ba, amma na abokanan zamanmu da kirista da dukkan ma shugabanni.
Haka.
Shugabanci ai ba ƙarya ba ne.
Haka ne.
In dai ka san dokta wani batu baka da cikakken ilimi a kai, na goyi bayan abin da ka faɗa, bai kamata mutum ya firici a kai ba, saboda wannan ma yana da tunzula mutane.
Haka ne.
Kowa, duk mutumin da ka je yana shugabanci na addini ko na wata ƙungiya, to yadda Dr. Sufi ke faɗa akwai mabiyansa ba. To yayin da ka zarma kafa ka je kai maganganu, to mabiyan nan naka haka za su bi, ko da wannan abin da ka faɗa daidai ne ko ba daidai ba ne.
Haka ne. Eh.
Amma in ta kasance kana da masaniya, to kaga shikenan asiri ya rufu. Amma ba ka da masaniya, gaskiya gara a hakura.
Haka ne. Haka ne. To Ubangiji Allah ya zama gatan. Bari mu ɗauki wayar ƙarshe, na ga muna da sauran minti ɗaya. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To kai ne kuna tare da Ibrahim mai ƙarfe cikin na da mana ma'aikata Islamiyya.
To cikin minti ɗaya kai sauri ka faɗa abin da zaka gaya mana ko gudunmawa.
To wannan abubuwa da suke ta faruwa. Ko sai sai magana shugabannin namu su magana, wasu kuma magana bata tabbata ba. To shi sa wani lokaci mutane ba sa yarda da wannan. Kuma kaga shi sa kamar shi yanzu yana nan da dole gaskiya ya zargu da wannan abu, tunda mutum ne ka zo kana gaba da shi ko kana wani abu da shi, kuma ka kore shi, shi ne ka. Amma kuma kai sai ka zo kana matsayi mai kana ta abubuwa, ana ganin kana ta yawan alaka da shi. To ya kamata gaskiya yan majalisun mu da wane ne wannan a ƙoƙari a yanke alaka da ita, saboda mu zaman mu da ita ba wani abu in ba gaskiya cutarwa ba da wannan abubuwa na yan bindiga da ake ta zargin ma ko da abin nan ɗinsa a ciki. To ya kamata dan Allah da annabi wannan abin shugabannin mu suka san abin da suke, musamman arewa ne. Abin ma da yake ban mamaki, arewa abin nan ya fi ƙarfi, ana ta ɗiban ma'adanai, ana zuwa ana abin nan ɗin mutane.
Haka ne.
Ya kamata shugabannin mu za ku tsaya ku san abin da kuke, ku san abin da kuke. An kuma za ku tsaya ku san abin da kuke, kuna kallon ko kuma wani abu na wani lokaci, to za ku zo lokacin da ba ku da abin nan. Yanzu kamar shugaban kasa da ya sauka na baya, ai ya saba magana cewa kamar zai gyara kuskure da abubuwa da yana kai da abin da to ta riga ta wuce, kowa yana kai da ringa abin da ba wai wasu manyan shugabanni ba irin su ɗauka su a sun tafi sai a ringa cewa sun yi abin kirki sun yi ba, to kuma ku ringa yin abin da ya kamata. Na gode, a tashi lafiya. Ba haka suka bar kasa ba musamman arewacin.
To, to madalla, mun gode ƙwarai da gaske, wanda da wannan gudunmawa tasa ne kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri namu a wannan yammaci na filin Ina Muka Dosa, inda muka ɗan tattauna dangane da wato al'amarin da yake ta kara kaina a shafukan sada zumunta da kuma ma duniya baki ɗaya, dangane da yadda dangantaka take neman ta yi tsami tsakanin ƙasarmu Najeriya da kuma ɗaya ƙasar tamu Jamhuriyar Nijar, tunda auratayya ta shiga tsakani,
Pakistan.
Gaskiya.
mu'amala ta shiga tsakani. An ce daga nan Mai Gatari ma kwata za ka tsallaka kawai sai ka shiga ciki, taku ɗaya ne ko biyu.
Tabbas, tabbas, tabbas.
To Ubangiji Allah ya kawo mana maslaha da mafita a cikin wannan al'amari, kuma dukkanin wanda suke da ruwa da tsaki da kuma dukkanin abubuwan da aka faɗa na jan hankali a wannan fili, muna fata wanda abubuwan ya shafa za su yi ƙoƙari su kiyaye da shi. A madadin waɗannan wato wannan babban baƙo namu Dokta, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna fatan za a bar mana
Hajiya suna nan ana cewa babba aikin ga suna nan ai suna nan ai.
muna fatan za a bar mana ƙofa a buɗe duk lokacin da muka zo muka ƙwanƙwasa kawai fitowa za a yi a shigo insha Allahu.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Madalla, mun gode. Sai dai Allah ya sa lokacin da za mu neme ka kana Najeriya, tunda kana koyarwa a Nijar, kana koyarwa a Najeriya, kana koyarwa a Benin, ba inda ba ka kara kaina.
Ba matsala insha Allah, in Allah ya yarda. Gaskiya ne, amin.
To alhamdulillah, sai babban yaya, muna godiya Malam Hamisu Musa Sharifai.
To, hajiya.
Hajiya, alhamdulillah, ai majalisi yayi sosai.
To alhamdulillah.
Eh,
Mun gode.
Alhamdulillah.
Majalisin Malam Abdulkarim Muhammad.
eh, mai gidan mai gidanmu kenan.
Da amincewar Baban Dede.
Eh, eh, to haka ne.
To alhamdulillah, a
Okay.
Masha Allah.
madadin jagoran wannan shiri Malam Abdulkarim Muhammad, waɗanda suka ɗauka mana hoto, wato da shi mamallakin wannan tasha mai tarin albarka, wadda kowa ya bugo waya sai ya zuba mata albarka saboda yadda take gudanar da ayyuka, take faɗakar da al'umma a ƙarƙashin shi Mamallakinta Alhaji Muhammad Baban Dede, da kuma ita jagorar wannan shiri wadda kullum aka ce za a zo a gabatar da wani shiri tana kaiwa tana komowa sai ta ga komai yayi daidai tukunna ta koma ofishinta ta zauna, Hajiya Aishatu Sule, da abokiyar aikinta Malama Halima Jimro, da su Malam Awwal, duk waɗanda suke dafa mata baya, da waɗanda suka ɗaukan mana hoto a nan ɗakin gabatar da shirye-shirye, da daraktocinmu, da dukkanin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku. Ni Gambo Ahmad Mustapha har kullum nake cewa mu kasance lafiya.